A bari. Na je wani na ga wani clip, wani clip ne na gani, sai ce wai bambanci tsakanin Shi'a da Sunna wai guda biyar ne. Sai ce na ɗaya a faɗinsa fa, su Sunna sun yarda da Alkur'ani da hadisi, su ko Shi'a sun yarda da Qur'ani ba su yarda da hadisi. To sai ban je na biyun ba ma, na ce to shikenan, ba na buƙatar sa, sun da na ɗayan ma na san ba haka ba ne. To don ya sani, kowa ma ya sani, su Shi'a da yanzu ake musu Shi'a ɗin, ma'anan Shi'a magoya baya, ma'ana suna goyon bayan iyalan Annabi, wanda Annabi ya ce abi ausiya guda 12 wanda Annabi ya ce su za a bi, su an bi su kaman an bi shi ne, don su maganan su da ayyukan su daidai da nasa, duk abin suka faɗa maka abin da ya fito daga wajensa. To su hadisan su muke bi, su suka koyar da mu. To su sun gaya mana wata magana, suka ce duk abin da ya zo muku aka ce daga wajenmu ne, to ko karanta shi da Alkur'ani, abin da ya da Alkur'ani ku ɗauka, wanda ya saba ma Alkur'ani ku nana shi da ƙasa. Wato kalma da aka suka bai fa wa wafaqa alqur'ana fa khudhu wa ma khalafa alqur'an fadribu bi ardal jidal. Ku nana shi da ƙasa, ba wai ka ɗauki littafin hadisin ka buga da ƙasa ba, a'a, shi hadisin ka watsar da shi, ba gaskiya ba ne. Saboda in aka ce Annabi ya ce kaza, abin da Annabi aka ce ya faɗa ya saba ma Alƙur'ani, to Annabi zai zo da Alƙur'ani ya zo da maganar da ta saba ma Alƙur'ani? Ba sai wa. To in aka ce Imam Ali ne Amirul Mu'minin shi ya ce kaza, sai kaga abin ya saba ma Alƙur'ani, to shi Imam Ali zai ma Annabi ƙarya ne? Sau da ya karka ce ma kazabtu wa ma kuzibtu, ma kazabtu wa ma kuzibtu, ni ban ƙarya ba kuma ba a yi man ƙarya ba, ma'ana ni ba ƙarya nake ga muku ba kuma Annabi ba ƙarya ga mun ba, a biyar da Annabi ya faɗa haka ne. Haka ko su ƴaƴansa kuma suna ga maka abin da ya zo daga wajen Annabi. Saboda haka da kaga wani abu ya saba ma Alƙur'ani aka ce daga wajen su ne, to ba daga wajen su ba ne. Saboda haka na shi da ƙasa. Saboda haka mu sannan kuma wani abin takaici sai su ce sun gani a Biharul Anwar. To shi kuma Biharul Anwar shi ba Allah Allama Majalisi, Allah ya saka masa da alheri, ya ce duk abin da littattafan musulmi suka rubuta shi ta tattaro zuba, har da Buharinsu da Musulunsu ya rubuta a ciki. Duk inda aka sami ko in ya kawo maudu'i sai ya ce littafi kaza ya ce kaza, littafi kaza ya ce kaza, littafi, to ya ce maka Shi'a kenan. Ka duba za ka ga sunan littafin da aka ɗauko magana. Shi kun ba ya ce maka ya yarda da wannan ba ne. Su ma Shi'a ba sun ce maka duk abin da ke ciki sun yarda ba ne. Ya ce ya zai tattara abin da ke samu, Allah saka masa rayuwa. Wa'insu littafan ana zama sun ɓace. Ga lokacin su ba suna rubuta littafi ne da hannu, ba irin yanzu da muke siyan bugagge daga inji ba. Su da hannu da ake ɗaukan alƙalami a riƙa rubuta. Saboda haka a wani lokacin ya iya samun dukkan irin wa'annan ɗimbin littattafai da ɗauko daga ciki, ba ƙaramin aiki ba ne. To wasu littattafan ma da ya faɗa ba na tsammanin za a same su yanzu. To amma ya ce littafi kaza an ce kaza, littafi kaza an ce kaza, littafi an ce kaza. To in su malamai ya ce mai shi abin da zai yi ba zai taƙiƙin abubuwa ba, zai tattara ne tun da a lokacin ya tsufa, yau je yau da sauransu ya sama da shekara 600. Ya ce to lokacin shine kuma kusan ƙarshen abin da ya rubuta. Ya ce nan gaban malamai ala ƙara masa albarka sai su tantance su ga wanne ne daidai. Za ka muna zuwa ne a cikin littattafan hadisi mu ɗauka, malamai su tantance su ɗauko alkhairi, su ko maƙiya mai suke nema a cikin littafi, yau wasu sharri suke nema. Da sai to kaji ma shi a sun cika sai ka je ma ƙarshen ta ma littafin ma na sunna ne, in dai Biharul Anwar ya ɗauko daga ko ina da ko ina.